Ko zuwa channel ɗin nan, ki danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Haƙabiya, littafi na uku, wato littafin tsiya da wasali. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda a sannan ne sunan wata kawarta guda ɗaya tal ya faɗo mata a zuciya. Ta ja ta tsaya, tana tabbas Hadiya na da kaifin tunanin da za ta iya ba ta shawarar abin yi. Sai dai kuma sun yi faɗa watanni 3 da suka gabata, a ranar da za su bar makarantarsu ta kwana. Tun daga ranar kuwa ko a hanya suka haɗu harara ke gama su, amma kuma ta san duk wannan abin jiranta take yi ta mata magana su shirya. Don haka ta juya ta bi hanyar da zai sada ta da gidansu Hadiyar. Allah sarki, wannan kenan. To kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Tunda ta fara bata labarin har ta kai ƙarshe bakinta ke hangame, ganin har ta kare amma tana kame kamar wacce aka zare wa laka, ya saka ta saka hannu ta haɗe mata labban ta guri guda. A lokacin ne ta yi firgigi ta ja baya zuwa can kuryar katifarta, tana leƙa cikin kunnuwan, tana leƙen cikin hannuwan Hamdiya. Wai menene haka kike yi mini kamar kin ga wata dodo? Da ƙyar ta haɗe bakinta ta ce da ita, ina nuna miki ne da ki tsaya can inda kike mu yi duk maganar da za mu yi ba tare da hannunki ya zo jikina ba. Wai ma kika ce mini saboda kina son sa kika karɓi kyallen don ki zuba masa jinin al'adarki? Majanuniya? Ta kafe ta kawai da idanuwa tana gyaɗa mata kai. Towa wuya shashasha wacce aka yi rabon tunani babu ita. Baki da labarin a cikin shekarar nan babu labarin da ake yi sai na shigar 'yan mafiya? Har ta kai ko a hanya kika ga mai yalo kika tsaya siya, sai dai kiga kanki a injin 'yan yankan kai a mai da ke kuɗin Amerika. Yanzu da kina karɓan kyallen kika zama kuɗi, wa gari ya waya, da kin tafi kenan ba tare da mu muna da labarin abin da ya faru ba. Ta bi ta da kallo a tsorace, sai kuma ta miƙe tana matse mararta. Wallahi ban da labarin nan, ke bari na yi fitsari, ta furta tana ficewa da sauri daga ɗakin. To yanzu ya kike ganin za a yi? Me zan ce masa? Amma fa Hadiya, na yarda da Huzaif. Idan da abin cutarwa ba zai taɓa kusanta ta da shi ba. Ke kanki shaida ce, na ga kin yaba da halinsa tun lokacin da yake zuwar mana makaranta. Idan kuma shi ma yaudararsa suka yi suka bashi fa? Bai san menene ba. Ke wai ma tambaya ta kike yi ya za a yi da shi? Ai kin fi kowa sanin ashana zan ɗauko mu kyasta masa ya ƙone. Ke ko tokar a ruwa za a zuba, yadda babu wani mai kallon burbuɗin shi. Hadiya, ba zan iya ba. Kin sani abin nan daga hannun Huzaif ya fito. Idan na kona shi in ce masa me? Ki ce masa ya ɓace. Kin neme shi kin rasa. Kila matar kawu ta share. To shi kuma ya kike so yayi da rayuwarsa? Ya sha ce mini saboda aikin nan ya baro garinsu mai nisa ya taho nan ya yi yaƙi da jahilci, ya koyi Ingilishi don kawai ya yi aiki. Ya sha ce mini idan ciwon mahaifiyarsa ya tashi sai ya zagaye kaf ƙauyensu ba mai taimaka masa da kwaban da zai sai mata magungunanta masu tsada. Ya kike so ya yi idan ya rasa aikin nan a dalilin wani abu ƙarami da ni zan iya samar masa? Ni kam zan tafi. Dama zuciyata ce ta kasa nutsuwa da lamarin. Shi yasa na zo gurinki ko kina da wata dabarar. Ganin ta juya ya saka ta saurin riƙota tana girgiza mata kai. Gani take tana tafiya shikenan har abada ba za ta kara tozali da ita ba. Ita kam da hakan ta faru gwara su dawwama suna faɗa da hararar juna. Ko banza ta san dai tana rayuwa kusa da ita, don haka ta jawo ta suka dawo bakin katifar suka zauna. Shiru ta yi tana nazarin abin yi, sai can ta ɗago da sauri fuskarta a sake. Kin san me za a yi? Mu fara gwada kyallen, ba dai jini ake so ba? To ko jinin kaza mu zuba masa. Idan muka ga abin da ya faru sai ki yi kunzugun da shi. Kina ganin hakan ba zai lalata laƙanin dawowar jakar ba? Ke ba zai lalata ba. Kila ma muna zuba jinin kazar ki ga jakar ta dawo. Kika sani ma malamin ko kawai shi jini yake so kowanne iri ne? Kai Allah har na ji daɗi. Dan Allah Hadiya, mu daina faɗa mana, ta furta fuskarta a washe. Zungurinta ta yi tana hararta. Tashi ki bar mana gida, ban ma huce ba.
A tare suka kyalkyale da dariya, sai kuma ta miƙe har ta kai bakin ƙofa ta juyo tana dubanta. Ke, kamar fa jiya Lauratu ta can bayan layi ta haifu. Bari ranar sunan idan aka yanka rago sai mu dangwale jininsa mu gani. Shikenan kuwa. Ta zo gidan sauƙi, dama ina ta tunanin inda za mu yanka kaza ba tare da an sani ba. To mu haɗu ranar sunan kawai. Hadiya ta furta tana miƙewa. Allah sarki, wannan kenan. Farkon littafinmu na uku kenan, to kuma je zuwa. Kin ga ɗan bakar ruwa a rarayar tsakar gidan za su yanka ragon. Mu shiga kawai, ai duk 'yan unguwa ne a ciki. Hamdiya ta ba ta amsa. Suka kutsa kai zuwa tsakar gidan daidai lokacin da aka kayar da ragon aka zirara masa wuka. Zungurar ta Hadiya ta yi don ta karasa gurin. Ta dube ta, idanunta na kwalkwal da kwalla. Ke Allah, tsoro fa nake ji. Ke da Allah ba gwadawa za mu yi ba? Ke da Allah ba gwadawa za mu yi ba? Allah idan ya gama yankawa ya kwarara wa jinin ruwa ya bi raraya kin huta. Ki karasa kawai, ki yi kamar za ki ɗauki buta ki jefa ƙyallen a kan jinin mu gani. Ta sake hannunta ta fara takawa a hankali zuwa gurbin da mahaucin yake. Ita ma ta ɗan ja baya tana leƙenta, kirjinta na matsanancin bugu. A lokacin ne kyallen da ta saki daga tsaye ya dira cikin jikin jinin da ke malale a bakin rarayar. Ta ja baya tana ganin lokacin da jinin ya yi wata irin ƙumfa yana tattare kansa guri guda, ya dunƙule kamar curarriyar fura, ya saita kansa zuwa saitin inda aka yanka wuyan ragon. Tamkar an saka gam an haɗe wuyan ragon, haka ragon ya zabura ya yi fatali da mahaucin da ke duƙe kansa, ya miƙe tsaye wata irin girgiza yana kallon saitin da Hamdiya take. Idanuwansa suka haɗu guri guda kafin kuma shi da ƙyallen su ɓace ɓat tamkar ɗaukewar ruwan sama a tsakiyar sahara. Wukar hannun mahaucin ta silale daga hannunsa ta iso dandariyar ƙasar, daga bisani shi ma ya kife a kanta a sume. Hamdiya da Hadiya suka runtuma ɗaki a guje suna sakin ihun kuka da kururuwa, rago ya ɓace. Rago ya miƙe ya haɗe kansa shine ɗaukacin abin da mutanen gidan sunan ke furtawa suna sheƙawa a guje da rige-rigen ficewa daga gidan.
Can ko ɗaya ɓangaren garin Kano 2018. Idan har wannan duhun shine duhun kabarin da ya ji ana ba da labarinsa a can wata duniya da ya gaza tuna ko da sunanta, to tabbas zai dawwama yana kiran a maido shi cikin duniyarsa. Shi kuwa zai tafi ga wani tudu ko da na saman dutse ne ya yi ɗaki a bisansa ya shiga ya fara bautawa mahaliccinsa har izuwa ranar kushewarsa. Ga dai bakinsa na motsi yana kira da dukkanin karfinsa a maida shi cikin rayuwarsa, zai gyara gabaki ɗaya laifukansa, sai dai fa a cikin kunnuwansa baya jin sautin muryarsa, haka baya jin danshin hawayensa da yake jin saukarsu a dukkanin wata gaba ta jikinsa. Bai san adadin dakikun da ya kwashe a wannan yanayin ba, ya dai ga sa'ad da wani haske daga can wata kusurwa cikin kusurwowin da bai san yawansu ba ya bayyana tamkar ratsowar hasken rana a jikin hujjojin labule. A cikin hasken ya hangi kafa, kafar ma irin ta mutum, sai dai an datse ta daga jikin kafar. Akwai wani rufaffen takalmin danƙo irin wanda ya taɓa sani a wani wurin da tunaninsa ya gaza hasko masa. Tsoro da firgicinsa bai yawaita ba sai da ya hangi kafar na tahowa gare shi da wani irin taku mai ƙarfin da ke fita da sautin kukan mutum. Bai san ya juya cikin matsanancin duhun yana zabga gudun bala'i ba sai da ya waiwaya ya hangi cinyar ta biyo shi ita da wannan hasken jini na bulbula daga kafar da aka raba ta da gangar jikinta. Bai fahimci jinin shine hawayenta ba sai sa'ad da ya ji wata murya da ta taho daga inda take na kiransa da ya maida ta jikin cinyarta da gangar jikinta. Cikin wani irin matsanancin firgici ya kara kaimin gudunsa a yayin da a kowane takunsa da zai ɗauke kafar ce ke sauke ta a kai.
A sa'ad da ta cimma shi ne ta daka tsalle ta dake shi a baya ya faɗi tim ta gabansa. Hakoransa na haɗuwa da kasan wurin suka yi nasu guri, yana gani kafar ta tako ta jikinsa ta tsaya a tsakiyar kirjinsa tana tsiyayar jini. Zugi da azabar raɗaɗin da yake ji a bakinsa ya hana shi taɓuka kome. Kai, mai da ni jikin cinyata, jikin gangar jikina kafin ka mutu. Ya kara jin sautin muryar ya fito daga saitin da kafar take. Rintsa idanuwansa yayi da ƙarfi ganin kafar ta sake daka wani tsalle za ta faɗo a jikinsa. Firgigit yayi ya buɗe idanuwansa yana tashi zaune a matuƙar tsorace kan tafkeken gadon nasa. Mamakin abin da ya saka shi komawa bacci bayan sallar asubahi na baibaye shi. Jikinsa na rawa ya kai hannunsa ya shafo bakinsa, ya ji babu komai, sai dai fa zai iya rantsuwa da Allah kan ya ji kasa-kasa a tafin hannuwansa. Da sauri ya kunna fitilar gefen gadonsa yana karewa jikinsa kallo, sai kuma ya miƙe ya shige cikin toilet ya tsaya gaban madubi yana kallon fuskarsa. A sannu ya dawo gefen gadon ya zauna yana riƙe kansa da hannu biyu, jin kamar zai sare masa dan azabar damuwa. Ya daɗe yana ganin abubuwan tsoro da jin labarinsu, sai dai fa bai taɓa cin karo da irin wannan ba ko a cikin tatsuniyoyin mutanen farko. Abu ne muraran da ya gama sanin tushensa ake sake nuna masa har a cikin mafarkinsa. Shin me zai kira haka? Rahama ko baiwa? Kenan ba karamar baiwa ba ce ga mutumin da zai na ganin waɗanda ya zalunta a cikin mafarki. Ba kuma karamar rahama ba ce ga mutumin da zai farka daga mafarkinsa ya dinga jin nadamar abin da ya aikata har ya janyo masa yin mummunan mafarkin na cukurkuɗe ruhinsa da gangar jikinsa. A cikin kansa yake jin girman hakkin mutumin da ya zalunta na masa gingiringim a kuma kullum safiya sa'ad da hantsi ya dubi ludayi, wani kunci da azabar ɓacin rai ke sabunta kansu cikin zuciyarsa har ya gagara karɓar ruwa domin sanyaya ruhinsa, har kuma ya gagara yin mu'amala mai kyau da jama'arsa. Har a dalilin haka baya iya fitowa daga gidansa sai bayan 12 na rana. To duk menene dalili? Saboda a irin wannan lokacin ne mutumin da ya zalunta ya rasa wani abu mai muhimmanci a halittarsa, duk da tasilarsa, silar son zuciyarsa, silar kaunarsa ga halittar da ta kawo shi cikin duniya. Halittar da duk abin da ya aikata domin ta bai amfane shi da komai ba, bai kuma ji kwanciyar hankali da ya bazama cikin duniya domin dawamar da shi cikin rayuwarsu ta su uku kacal sama da shekaru 20 kenan. Shi wai ta yaya zai iya tsayuwa a wata gaban mutumin da ke amsa sunan Bawa ɗan Malle domin neman gafararsa? Bawa ba Bawa kaɗai ba, baya jin kafatanin zuri'ar Bawa za su dube shi da rahama, sai dai fa ba zai gaji ba. Yanzu ya fara neman sa da dukkanin zuri'arsu, da taimakon Ubangijinsa zai neme shi, ko da kuwa yana binne ne a kasan kasa, don ya nemi gafararsa. Don haka ya jawo wayar da ke gabansa ya latso lambar mutumin da ya ba wa hakkin kula da masu shige da fice a can tsohon ƙauyensu domin kawai ya ji zuwan Bawa cikin garin, duk da kuwa an tabbatar masa shekaru 20 kenan ba a kara jin ɗuriyarsa ba tun da ya kwashi iyalansa suka tafi. A cikin zuciyarsa yake jin wannan kiran da zai yi shine na ƙarshe da zai sada shi ga muradinsa. Allah sarki, wannan kenan. Can ko ɗaya ɓangaren, in buɗe maka zuciyata? Kyakkyawar santaleliyar budurwa ta furta daga bakin ƙofa. Da kallo ya bi ta har ta mai da ƙofar ofis ɗin ta rufe. Ta taho ta ja kujerar kusa da shi ta zauna, tana kafe shi da mayatattun idanuwanta. Ina neman tsari, ya furta yana ci gaba da duba tarin takardun gabansa. Ganin ta yi shiru ya saka shi ɗagowa yana daɗa tamke fuska. Ki tashi ki tafi, kin fi kowa sanin abin da shigowarki nan ke haifarwa. Na shirya hakan, don hakan ma na shigo. Ina so in ta maimaita shekarar idan har kana tare da ni a nan. Baki da hankali, ki fita daga nan na ce. Ba maganar banza ba, ban san nuna ɓacin raina gare ki. Na gaji da miki tsawa da hantara, na gaji da ganin mummunar fuskarki ta fitsara a gabana. Ke ko kunya ba kya ji kaf makarantar nan?
Sun san kina bibiyata? To ba wannan wasan na zo yi nan ba. Kullum sai ka faɗa mini haka, amma ana cewa wata rana sai labari. Ni tambayar ka na zo yi. Game da me fa? Ya furta yana tattare hankalinsa kanta, fuskarsa a cunkushe. Ɗazu na ganka kana satar kallona, me kenan? Sannan ka ki faɗa mini dalilinka na faɗar da ni a jarabawa. Shin dan na kara maimaita shekarar ne ka ci gaba da gani na ko? Dafe kansa yayi cike da nadamar zamansa a ofis ɗin da har ta zo ta same shi. Shi kam koyar wannan ƙoƙari take ta zame masa annoba. Yarinyar ta gama shiga rayuwarsa, ta gama tsaya masa a duk inda bai zata ba. A tun ranar da ya fara lectures a makarantar ya rasa waye ubanta a garin na Kano da aka kasa ɗaukar matakin abin da take masa, ko da ya faɗa wa manyansa na jami'ar. Shi ba gwanin wulakanci ba, amma da ƙarfin tuwo sai da ta koya masa yake yarfa mata shi a cikin mutane, sai dai fa babu alamar yana damunta. Lokaci yayi da ya kamata shi ya ɗauki mataki da kansa, don haka ya ɗago yana dubanta a kuntace. Ina ne gidanku? Ya kamata na ga babanki. Ta washe masa jerarrun fararen hakoranta. Karata zaka kai gunsa ko? To gashi, ta furta tana zira hannu cikin jakarta ta fiddo da wani kati mai kyau da aka ƙawata shi da ruwan zaiba ta ajiye masa gabansa. Amma don Allah ka faɗi komai, amma banda zuwa ofis naka da nake yi. Ta furta a marairaice, sai kuma ta ɗan ɗago, sai kuma ta ɗan duko gabansa tamkar mai tsoron wani ya ji abin da za ta faɗa. Kamshin fitinannen turarenta ya surare zuwa cikin hancinsa har sai da ya lumshe ido ya buɗe cikin nata da suke wani irin maiƙo don kyau. Idan mami ta ji wannan labarin, wallahi sai ta kusa karya ni. Kai kanka ka san ba wahalar karyewa zan yi ba, don kuwa ka sha yi mini ba'ar kafafuwa na kamar na barewa. Oh, ni kuwa wai ina ka taɓa ganin barewa da kake mini ba'a da ita? Ta furta tana mai cije labbanta na kasa a hankali, sai kuma ta kara ware idanuwanta tana daɗa dukowa gabansa tamkar mai son haɗa hanci da hanci. To don haka ka rufa mini asiri yanda na saba rufa maka. Ni kike rufawa asiri don baki da kunya? Ya furta da zallar mamaki yana saka hannu ya harba saitin, ya harba katin yayi nasa guri. To na nawa wai? Ko ɗazun da na ganka kana satar kallo na ai ban faɗa wani ba. Haka rannan da na ganka kana kallon tafiyata ban faɗa wani ba. To ko ranan da ka turo mini good night ta numbar da ban sani ba, ai ko Hanifa ban faɗawa ba. Duk kuma ina haka ne don kar na zubar maka da ajin da kake ta riritawa. Ta karasa tana langwabar da kai. Aji, ya furta a ƙasar ransa yana jin dariya dariya na kama shi, sai dai da sauri ya gintse tuna wacece a gabansa. Haƙabiya sunanki ko? Kullum sai ka manta sunana. Wayyo duniya, ya Allah na roke ka. Ka ɗaga girman zatinka, ka kare soyayyar wannan bawa na, ka kare soyayyar wannan bawa naka daga zuciyata, ka sanya finta a cikin zuciyata. Ta faɗa tana saka hannu bibbiyu ta riƙe kumatunta. Ya buɗe bakinsa sosai yana dubanta. Ya daɗe yana saka yarinyar nan ba lafiya take da shi ba, bai taɓa jaddada zatonsa ba sai yau. Ga mamakinsa sai ya ji hannuwansa a kirjinsa yana shafa saitin zuciyarsa. Allah ya tsare ni da wannan mugun fatan naki. Ki tashi ki tafi daga nan. Kina haddasa mini ciwon kai da wannan turaren naki mai warin tafarnuwa. Sannan rashin muhimmancin ki gare ni yasa bana iya ko riƙe sunanki. Ya kamata ki gane ni ba malamin da zan tsaya soyayya da ɗalibata yarinya karama marar kunya kamar ki ba. Wai shin a ina kika koyo wannan fitsarar? A ina kamar ki ta san ta dubi tsabar idon ɗa namiji duk girmansa ta furta masa tana son sa? Sa a 2018 muke, ba a 1998 ba. Sannan boarding school na yi fa, inda ake gudanar da rayuwa fiye da kala 100. To ko kafin na gama rayuwa fiye to tun kafin to ko kafin na gama aji uku na karamar sakandaren malamai biyar suka ce suna sona. Na sa kafa na ture saboda Allah ya riga da ya kaddara ni taka ce. Sannan ni ba yarinya bace ba. Ba za ka gane ba ne. To ko in miƙe ka ga tsayina?
Shekaru 20 fa saboda Allah, habasa, ya kamata kake kallo na ne a idonka. Ya kankance ido yana kallon kansa na daɗa tamkewa da mamakin da take bashi a duk buɗe bakin da za ta yi. Tabbas ba yarinya bace ba a gurin kowane ingarman namiji irinsa, sai dai fa ta yi yarinya a ce kamar ta ta iya bibiyar namiji da wani shirmen soyayya. Kada muna tafi ko? Ta furta a sanye tana miƙewa tsaye. Zan tafi, amma idan ka faɗa mini wannan kalmar wacce nake faɗa maka kullum. Ban san ta ba. Ya furta yana buɗe wani katon textbook da ke gabansa. Sir, please, ko sau ɗaya ne. Ba suna nasa ba. Ki kira ni Huzaif ɗina kawai. Sa ai ba a ka masa wargin ana son sa. Dan Allah, kaji? Ya Rabbi, ya furta yana bubbuga biron hannunsa a goshinsa, sai kuma ya tsira mata ido ganin yadda ta wani narke kamar mai shirin kuka. Idan na faɗa za ki ƙyale ni ko na wata guda ne? Murmushi ta yi da ya tsinka zuciyarsa, ya kai hannuwansa kamar zai taɓa nata da take ajiye gefensa, sai kuma ya share. Idan har ka faɗa ne daga zuciyarka zan ƙyale ka iya yadda kake so. To haƙabiya, kina burge ni, shikenan? Shikenan kam. Na tafi to, amma kar ka manta ina ƙaunar ka sosan gaske. Ba kuma za ka taɓa samun irina ba. Haka kuma ba zan taɓa manta cewa ka ce ina burge ka ba. Daga haka ta juya akan takunta mai cike da kwarkwasa. Ya bi bayanta da kallo har ta buɗe ƙofar ta fita. Sai dai fa kafin ya sauke wani kyakkyawan numfashi ƙofar ta sake buɗewa, sai ga ta ta sake leƙowa tana haske shi da murmushin da ke tsaya masa a rai da ya hana shi sukuni har cikin barcinsa. Sa, faɗa mini gaskiya, da na juya bin bayana kai da kallo ko? Da ƙarfi ya dake teburin gabansa yana miƙewa tsaye. Ba shiri ta rufe ƙofar tana dariya. Ya koma daɓas ya zauna yana riƙe kansa. Sai yanzu kalamanta suka dawo cikin kunnuwansa. Murmushin gefen baki ya kubuce masa. Wai ba zai taɓa samun kamar ta ba. Kowa ya faɗa mata akwai mace a gabansa? Shi baya buƙatar a so shi, baya kuma buƙatar ya so wani. Shi fa kwata-kwata bai ma kawo zama da mace a lamarinsa idan har ba wani mutum guda da ke cikin rayuwarsa ya ga ya zama irin abin da yake so ba. Ya ga ya samu macen da za ta kula da shi har ƙarshen zamansu, a sannan ne yake jin zai iya duba me zai yi wa kansa idan lokacin bai kure masa ba. Kai tsaye gurin kawarta Hanifa ta yi da ke tsaye bakin gate tana ta jiranta. Da gudu ta karasa ta rukunkume ta tana tsungulinta. Ke kin san Allah plan ɗinki ya mugun yi? Ke kin ga yanda ya rikice ya gigice yana rawar mazari tamkar media a club? Amin, tamkar Michael a club. Hanifa ta ture ta tana hararta cikin wasa. To sau nawa dama na faɗa miki kika ji kika ki ji. Ai fa ki daina bari yana treating ɗinki kamar wata 'yar 14. Ki nuna masa kin isa macen da ke buƙatar irinsa cikin rayuwarki. Ba shi ba ma, ke ko da sa'an babansa za ki iya go. Ta yi sauri ta rufe mata baki tana jan ta gefe. Ban fasan ɗanyar balagarki. Ni ki faɗa mini menene tsarin goben? Allah har yanzu ji nake kamar na koma. Ki har fa miƙo hannu yayi kamar zai taɓa ni ya fasa. Ya Rabbi. I never forget this moment. Ta dakata tana lumshe idanuwa. Ko ya zan ji hannunsa? Ina feeling kamar ya kai taushinsa Gabriel na cikin novel ɗin The Boss Take His Wife. Ko kamar bayan kada ne haka zai taɓa ki da shi. Ko kamar bayan kada ne haka zai taɓa ki da shi. Eh, na ji ina son sa a hakan ma. Ni ki faɗa mini tsarin goben. Na kagu ɗan mitsitsin bakinsa ya furta yana sona. Lokaci ne fa zai zo. Ko a yanzu akwai wacce ta isa ta yi daɗewar da kika yi a gunsa idan kai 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 Hanifa, kina gigita ni fa. Ke kaɗai ke bani tabbacin wataran Huzaif nawa ne. To ni kan wai ba Huzaif ɗin nan shine ba wata kyalle a can baya ba? Koma yaya ne? Ku bibiyi ɗan Salma za ku ji koma yaya ne. Kaman kuma an tsallake shekaru da dama. To me ya faru a wancan lokacin kuma bayan Rago ya haɗe ya gudu. Me ya faru? Za mu ji insha Allahu. Kar ku damu, ku sa ranku a inuwa. Ku dai ku kasance da Ɗan Salma. Please, waɗanda suke bako ko in ce baki a cikin channel ɗin nan, kada su manta su danna subscribe, sannan su danna kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar na ɗaura. Kada kuma a manta da sharing da zaran kun yi. Bismillah, kuma ɗaura kawai. Yauwa, to bari ki ji tsarin. Ta lalubi kunnenta ta raɗa mata. Ta daɗe shiru, sai kuma can ta mata murmushi a daidai lokacin da direbanta ya karaso. Shikenan, to mu haɗe goben. Daga haka ta shige motar suka yi gida. Tun a falon kasa take kwala mata kira. Ganin ba ta ganta ba ya sa ta ta hau saman zuwa cikin ɗakinta, nan ma ba ta nan. Ɓangaren abbansu ta yi, sai dai fa tun da ta doshi hanyar da za ta kai ta bedroom ɗinsa take jin hayaniya, don haka ta karasa saɗaf-saɗaf ta tsaya a bakin ƙofa tana sauraron su. Ni ba hana ki neman Hamidu na yi ba, mummunan ƙudurinki kansa nake so ki cire, Zawwa. Ba fa da wannan alkawarin muka baro kauye ba. Kar ki zama cikin mutanen da Allah ke la'anta saboda rashin cika alkawarinsu. Shin wai ba cewa kika yi har abada ba za ki sake ambaton mini sunansa ba? To menene yayi zafi da tun farkon shekarar shigar mu shekarar nan har yau da muke ta kika tsari ta mini hankali kan lamarinsa? Ni fa har abada ɗin da na ce ina nufin har Hamidu ya nemo mu domin yafiya. Ban zaci yana da zuciyar da zai kwashe shekaru 20 ba tare da ya neme ka kan haƙƙinka ba. Ban zata ba wallahi. Haka a yanzu ne yarinyar da ta yi girman da za ta iya kama mini zuciyar namiji kome shekarunsa. Don haka Bawa, sai dai ka yi haƙuri, ba zan iya yafewa Hamidu ba har abada. Alkawari na ɗauka, sai na nemo shi na dasa masa ciwon da ni kaɗai ke da maganinsa. Sai na dasa masa dafin ƙaunar yarinyar nan, na bar shi ya same ta a ƙarƙashin inuwarsa na tsawon kwanaki 3 kacal. A bayan ya mallaka mata dukkanin abin da ya mallaka ta dalilinmu. A sannan kuma zan saka kakkaifar adda na dace alakar da na haɗa ɗin, na mai da shi ɗan kwaikwayo da zai na bibiya ta kullum safiya yana tanɗar tafin kafata har ƙarshen rayuwarsa. Kin yarda ki mai da ɗiyarki bazawara saboda son zuciyarki, Zawwa? Ki kashe rayuwar yarinya karama? Ya furta da zallar mamaki. A karo na farko da ya ji tsoron ƙiyayyar irin tata na damunsa. Sakar masa wani murmushi ta yi da iyakarsa fatar baki. A bayan ta saka tsiririn yatsunta ta ɗauke kwallar idanta. A sannu ta miƙe daga inda take ta isa gabansa, tana sanya hannu ta janyo rigarsa da ta rufe ɗungulmin kafarsa. Ta tsura mata ido na 'yan mintuna tana kallo kafin kuma ta ɗora hannunta a kanta. Ta rintse ido ta buɗe su cikin na tsoho Bawa da ke dubanta a tsumaye. Ba zan tozarta rayuwata ba duk da ya Amin, ba zan tozarta rayuwarta ba duk da ya tozarta tawa, ya maida ni matar nakasashe. Idan ana neman haifuwa domin barin baya, barin wanda zai maka addu'a, barin wanda za a kira a ce jininka ne. Ka sani, a yau zan faɗa maka wani abu da baka sani ba. Ni na shafi shekaru 2 cif ina neman haifuwa irin ta ɗiya mace domin kawai ta ɗaukar mini fansa kan abin da amininka ya mana. Bawa, ko ina da niyyar yafewa Hamidu, wallahi da Allah na yi rantsuwa ba zan yafe masa ba, tunda har aka shafi shekaru 20 bai waiwaye mu ba. Don haka ka bar mana mugun mugun mutum. Kenan ba kya tsoron reshe ya juya da mujiya? Ya tari numfashinta yana haƙi. Baki kuma tsoron kaddarar da za ta haɗa abin da ke ko ni ba za mu iya hanawa ba, balle rabawa? Ba kya tsoron jarabar da za ta saka ita ɗiyar taki ta dubi tsabar idanunki ta ce miki ba ta rabuwa da Hamidu ba, kuma ta mallaka miki dukiyar Hamidu? Zawwa, na tabbata a ranar fashewa za ki yi. Naman ki yayi ɗaiɗai a dandariyar kasa saboda bakar ƙiyayyar da kika lulluɓe a ruhinki. Ni kam bani da kafar da zan tashi na tattara namanki domin kai ki makwancinki. Ina dai da bakin da zan buɗe domin yi miki dariya. Kar ki fara wannan wasan. Kar ki fara abin da baki san ƙarshen sa ba.
Idan har na isa, me ka isa? Amma ka sani, idan har ta rayu a domina tsawon shekaru 20, ta tsotsi halittar nan biyu da ke tsakanin kirjina, ba za ta taɓa ture abin da nake so ba.
Allah sarki, wannan kenan. Ni kan cakwakiyar sunan ma ba zan iya saurara ba, don haka kuma haɗu a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Naku ɗan Salma, ku huta lafiya.